Madhya Pradesh. Bidiyon da suka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yaran na tafiya babu kaya a jikinsu da kuma kota rataye a kafaɗinsu wacce aka ɗaura kwaɗi a jiki. Mazauna yankin sun yi amannar cewa gudanar da al'adar za ta sa Ubangiji ya kawo ruwan sama a yankin. Hukumar kare hakkin yara ta Indiya ta nemi rahoto kan batun daga hukumar gundumar Damo inda ƙauyen yake. 'Yan sandan Madhya Pradesh sun ce ba su samu ƙorafi a hukumance ba akan lamarin, amma sun ce sun ƙaddamar da bincike. Wasu rahotanni sun ce yaran da aka gani a bidiyon ba su wuce shekaru 5 ba, suna tafiya babu kaya a jikinsu, sai kuma wasu manyan mata da ke binsu a baya suna waƙe-waƙe. Tawagar mutanen sun dinga tsayawa a ƙofar kowane gida a ƙauyen, inda yaran ke karɓar tsarabar hatsi, wanda a ƙarshe aka kai shi sadaka ga wani wajen dafa abinci na wajen ibada. Wani babba a yankin Damo, S. Krishna Chaitanya, ya ce da amincewar iyayen yaran aka yi taron kuma har da su aka yi. Wasu al'ummomin kan yi wata al'ada ne da ake kira Yagnas da ta hada da kunna wuta, wasu kan auri kwaɗi ko jakuna ko kuma su fita suna waƙe-waƙen roƙon Ubangijinsu ya ba su ruwa. Yanzu kuma sai rahoto akan hasashen yanayi. A ranar Litinin ne wani hasashen yanayi na BBC ya nuna cewa mai yiwuwa ne ƙasar Afirka ta Yamma, ciki har da Najeriya, su fuskanci kaɗawar wata iska da ba a saba ganin irinta ba cikin kwana 3 daga wannan Talatar zuwa Alhamis. Hasashen, wanda ita ma hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ta tabbatar da shi, na cewa yanayin
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.